Ku huta tukuna, sai ka huta, ka huta, sannan ka tai harami, ka yi dawafin ka cikin kwanciyar hankali, ka yi Safa da Marwa. Kun gane ko? Kuma ana yin shi ne da mi? Da tuha. Kuma yanzu babu sama ko ƙasa, ana buɗe yanzu, ana barin kowa ya shiga. Ba irin yanzu ne, kun ga yanzu in ba ihrami gare ka, kana shiga ƙasa. Mu maza ba mu shiga ko? Mata kadai adda inke su shiga ƙasa, ko ba haka ba? Amma bayan Arafa ana bari kowa ya shiga da irin wanga tuha. Allah ya sa mu gane. Sai mata sun tayi, yanzu insha Allah maza ma mun samu bisu biyu.
رب تقبلني فالبعد طواني، ولبيتك إني تهفو وجداني. رب تقبلني فالبعد طواني، ولبيتك إني تهفو وجداني. ضاق الدرب وطال وفؤادي هائم، هل أحظى بوصال في العام القادم؟ لبيك وسعديك والخير بيديك، لبيك وسعديك والخير بيديك، وكلتك أمري كلي عاد إليك. أهفو للمسعى وأحن إلى النور، كي أرجع بنقاء وبذنب مغفور. أهفو للمسعى وأحن إلى النور، كي أرجع بنقاء وبذنب مغفور. قلبي طار وطاف وبمكة أحرم، بمشاعر عرفات لبى وترنم. لبيك وسعديك والخير بيديك، لبيك وسعديك والخير بيديك.
Bon, vraiment, nous remercions Allah subhanahu wa ta'ala pour nous avoir donné l'occasion d'effectuer le Hajj 2023 de cette année avec l'agence Baitul Islam. Et il faut dire que ça s'est globalement très bien passé. Parce que, certes, il y a eu certaines situations, mais les meilleures, les plus grandes sont les majoritaires. Donc, voilà. Et sur le plan rite, nous avons été très très bien encadrés. Il y a eu des encadreurs et des prêcheurs, des marabouts au niveau vraiment de leurs tâches. Ils ont assuré, ils sont avec nous. Ils étaient dans tous les angles avec nous pour nous faire faire un Hajj Mabrouk.
Alhamdulillah.
Et je pense que tout le crédit est à leur accorder. Certes, Baitul aussi a fait son boulot, elle a fait son travail. Nous sommes bien logés, nous sommes bien transportés et bien encadrés. Et je pense que nous ne pouvons que remercier Allah subhanahu wa ta'ala et souhaiter que
نرضي به المولى، نغدو به أحلى، نرضي به المولى، نغدو به أحلى، فنسعد الأهل ونكرم الجيران، ونكرم الجيران، نتلو به الآيات ونسكب العبرات، نتلو به الآيات ونسكب العبرات، ونرتقي الدرجات في جنة الرضوان. وجاءنا رمضان، رمضان.
Duk abin da mutum ya kashe dangane da aikin hajji ko umra bai hasara ba, bai hasara ba. Duk abin da ka kashe ba ka yi hasara ba, saboda albarka da daraja da take cikin waɗannan garuruwa guda biyu. Garuruwa ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu albarka. Garuruwa ne ga duk wani musulmi yake kwaɗayi, yake bege Yake fatan Allah ya kawo shi a cikin wannan gari. Ba maganar kashe kuɗi ba ce ba. Duk abin da ka kashe bai kai daraja da alkhairin da za ka samu ba a cikin wannan.
Kawo mu wannan haji na bana 2023. Lalle dai kai haji, alhamdulillah, mun yi shi cikin ƙoshin lafiya, mun yi shi kuma yadda ya kamata, tare da Agence Baitul Islam, tare da encadreur ɗinsu da malamansu.
السقم دهرا طريق تقال العثار العظام به.
Farko da alhazai za su fara tafiya, masu bon de billet, insha Allah suna nan suna shirye-shiryen ɗagawa, insha Allah zuwa Jidda. Muna buƙatar jini wanda godiya zai yi zuwa ga Allah madaukakin sarki da Allah ya kawo ranar da alhazai sun fara tafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da ya wajen alhamdulillah. To, magana ta farko wadda zan kawo, waɗanda ba su ne alhazai na farko da suka tafi ba. Kasan mutane da ya zama mutum biyu, mutum uku, mutum 10 duk sun tafi. Sai a ce wanga.
Hando jirbi 12 mo, mate kaŋ iri catu nda hando jirbi 11, yaadin day no iri ga ye ga catu nda koyne.
Sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa duk wanda ya yi aikin hajji kubutacce, hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji wanda yake warakakke kubutacce daga laifi bai da wani sakamako face aljanna. Malamai suke cewa abin da ake kira hajjul mabrur, hajji ne alladhi qama ala tauhid, wanda aka yi dan Allah, wa ala al-ikhlas lillah, wanda aka tsarkake Allah madaukakin sarki, aka yi dan Allah shi kadai, wa ala husnil mutaba'ati li rasulillah, kuma aka yi koyi da ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gabatar a cikin aikin hajjinsa. Sannan ya zamanto kuma, ya zamanto wa tarkul mahdhurat.